Dangin maiƙo da ake samu a cikin sarrafin abinci. Mun yi bayanin saturated fat, mun yi bayanin unsaturated fat, cholesterol, trans fat da cholesterol da ake samu a cikin abubuwa da suke da abu na maiƙo haka nan a cikin abinci. Yadda muka ɗauko muka ce shi saturated fat shine daskararren mai ne, unsaturated fat shine man da baya daskarewa. Mun yi bayanin yadda ake amfani da PUFA wajen tallata mai, nuna ingancin mai mai inganci ne. Mun yi bayanin trans fat, muka ce kuma shine irin man da ake samu a abubuwa da suka danganci kamar ka ce kamar bota haka nan. Asalin su tsinkakkun mai ne, amma saboda sarrafawa da aka yi a kamfani sai suka sake wannan. Mun yi bayani muka ce mai ne wanda masu hawan jini, masu cututtuka da suke da alaƙa zuciya, masu ƙiba da ta wuce kima ko overweight ko obesity, ko kuma waɗanda suke da kamar diabetes, cuta ta siga, ba a san su wannan. To akwai na hudun su shine cholesterol. Cholesterol shi wani irin mai ne da ake samu in muka duba ƙarƙashin fatar mu akwai wani daskararren mai haka nan, ko a fatar kaza misali za ga wani irin daskararren mai ne wanda muka na yi bayani a cikin shirin da ya gabata, na ce ba a amfani da shi saboda yadda Allah ya yi yanayin structure ɗinsa yake, yanayin shi cholesterol ɗin yake, to ba iya jiki ba iya sarrafa shi ya samar da kuzari. Amma kuma ba ana nufin baya da amfani ba ne, yana da amfani kansa cholesterol ko a saman fata da yake yana kare mu daga abubuwa da yawa, na taimaka mana wajen a samu daidaito na ɗumaman mu, ɗumaman jikinmu haka nan yana cikin amfani. Shi yana taimakawa wajen rarraba wasu abubuwa da suke da alaƙa da maiƙo a cikin jikinmu. Kamar yanzu misali da yawa za mu kalli a yara in suna ƙyanda ana musu allura ta vitamin A, wanda vitamin A shi a karan kanshi abinci ne, tunda daga abinci ake samun shi. In muka zo nan gaba a cikin shirinmu na gaba za mu ga yadda su wa'annan sinadaran na abinci suka rarrabu, kamar abin da ake kira carbohydrate, protein, fat, vitamin da minerals. Shi vitamin A wani irin vitamin ne wanda a wannan tafiyar da shi a cikin jiki yana buƙatan abu mai maiko. In ka ci abu mai vitamin A ana buƙatan abu mai maiko da zai jefa shi cikin jini, zai sa a kai shi cikin jini ya yi aikinsa a cikin jikin mutum. To za ka ga in ka kula a hikima za ga su masu yin, za ga shi alluran vitamin A za ga wani mai ko tablet na vitamin A in ka ɗauka za ga mai ne haka nan. To don haka za ga in za a yi alluran za a ƙarƙashin fata ake yi, inda mai ne yake a nan ake sa shi. Saɓanin kaga an je an sa shi a cikin tsoka, abinda kamar ake kira allura suke kira intramuscular misali, wanda za a sa a cikin tsoka ya bi ƙananan hanyoyin jini. Saɓanin kuma a sa a cikin jijiya, intravenous kenan, wanda za a jefa shi kai tsaye cikin jini kenan. A'a, za ga shi ana sa shi ne a ƙarƙashin fatan nan. Wannan maiƙon shi maiƙo ne, wannan maiƙon shi zai taimaka wajen tafiyar da ai absorbing ɗin shi sai ya shiga cikin jini. Wannan to shi cholesterol yana da wannan muhimmancin. Sannan muka koma a yadda Allah ya tsara ƙananan abubuwa da suka yi halitta, misali akwai abin da ake kira cell, wanda su ne ƙananan abubuwa da suka tattaru suka sa abu ya zama aka samu halitta, organism ko mutum ko wasu dabbobi haka nan. To a nan in a mutum ne misali a cell akwai kamar misali cell akwai wannan ƙananan abubuwan halitta, akwai abin da ke kamar zama kamar katanga. Yau a katanga in aka samu katanga guda biyu, ɗaya aka yi da rodi, ɗaya babu rodi. Idan iska ta zo za a samu wannan da bata katanga da bata da rodi, za mu ga iska za ta iya baje ta. To amma idan aka samu rodi a jikin katanga, kamar an samu ƙarin abin da kira ƙwari kenan ko rigidity, to ita wannan cholesterol a cikin cell ɗinmu, a wannan katanga ta cell ɗin nan, takan taimaka ta ba da ƙwarin wannan. So ina kawo wannan ne saboda kada mutane su ji da aka yi maganar cholesterol a ta cholesterol na da amfanika da yawa, za mu in muka ce za mu yi ta lissafo su. To amma a nan mafiyanci a harkar abinci abin da yasa ake kawo cholesterol, akwai abin da ake kira exogenous cholesterol, abin da yake aka jiki yana forming din cholesterol da kanshi. Allah ya tsara cikin ikonsa jiki yana iya forming din, yana iya samar da wannan cholesterol din. To amma akwai wanda ake ci daga abinci, shine exogenous, wanda ka kawo daga waje. To akan so akwai waɗanda ba a so su fuskanci ko su kusanci abin da yake da wannan ɗauke da cholesterol saboda yanayin irin rashin lafiya da suke da shi, kamar misali masu hawan jini, kamar misali masu cututtuka na zuciya, masu wannan ƙiba da muke magana da ta wuce kima, masu waɗanda suke ayyuka da ba sa wani burning din energy ko burning din calories, wanda ko ba sa tsinana wani abu, aikinsa ba sa baya buƙatar wani kuzari, ko a zaune suke kila ba sa motsi sosai ayyukansa haka nan, to ba a ƙona wannan kuzarin. To don haka wannan, to idan suna cin su ma abu mai cholesterol, To mafiyanci suna haɗarin kamuwa da shi ƙiba wadda ta wuce kima, wanda daga nan kuma za a iya samun kuma mutum ya samu da kamu da cutuka na hawan jini ko kuma abin da ya kamata. Don haka cholesterol akan rubuta shi ne saboda mutum in yana da wa'annan abubuwan sai su kalla wannan. In ka san kana da irin wa'annan cututtukan sai ka kalla, ko kuma lifestyle ɗinka, misali baka wani motsi, baka irin aikin da kake, duk abubuwan da suke da cholesterol da yawa a jikinsu sai ka yi ƙoƙari ka kauce musu. Wannan hikima ta rubuta kenan. Shi yasa mafi yawanci, kamar yadda muka yi bayani a baya, muka ce ana amfani da kalmar PUFA wajen nuna mai ai yana da kyau sosai wajen sayarwa. Haka ana amfani da kalmar, zamu dinga yawan gani, cholesterol free, ana nufin ai babu cholesterol a jikin abu kenan. To ana nuna kenan abin wannan man yana da kyau kenan a fakaice kenan. To wannan da wannan kuma za mu shiga abu na gaba da ake samu a cikin abinci. Akwai kalmar gishiri da ake rubuta a cikin mafiyanci gishiri kan zo da kalmar sodium, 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 sodium. Daman sodium da shine chief abin da yake cikin gishiri. Akwai abubuwa, amma dai sodium shine major abin da yake ciki. To shi wannan sinadarin sodium din, kada shi ma a kalle shi kamar da muka yi a bayani akan cholesterol, kada a kalle shi a matsayin abin da bai da amfani. A'a, shi ma muka zo a shirrukan mu na gaba, in muka shiga wani darin nutrient yadda suke wannan, zamu ga shi mineral a matsayin shi na mineral ya yake taimaka ma jiki. Akan kira shi the water mineral. Me yasa ake kiran shi the water mineral? Su ne asalin aikin shi ne rarraba ruwa a jikin mutum. Shi ke rarraba ruwa a jikin mutum, yana rarraba ruwa. Don haka duk abin da zai rarraba ruwa a jikin mutum kenan, duk sauran nutrient tun da duk sauran abubuwan suna cikin ruwa ne, to shi ke rarraba su kenan. To da haka in sodium ya samu, in aka samu imbalance ɗin shi, aka samu rashin ƙarancin shi ko yawan shi, to za an akan samu matsala. Shi yasa da yawa za ga wani ɓangaren kafa ya kumbura, to da yawa wani ɓangaren hannu, wani ɓangaren jiki ya kumbura haka nan, abin da ake kira edema, gu ruwa ya tattara a gun, saboda shi sodium din shi ke rarraba ruwa. To don haka idan aka samu tattaruwa a wani gu a jiki, yana da ba wai an ce koyaushe a matsalar sodium din ba ne, ko dai yawan shi ko ƙarancin shi. A'a, wani lokaci mafi yawanci ana samun wasu abubuwa daban da za su iya jawo wannan, amma dai sodium din yakan kawo. To wannan dai shine kusan a dunkule aikin sodium mai rarraba ruwa a jiki. To akan rubuta a cikin abubuwa da muke amfani da su na kayan ɗanɗano a abinci, abubuwan da suke ƙara ma abinci ɗanɗano misali, su suke mafi yawanci su ake samu ɗauke da wannan da abubuwan da suka danganci kamar pasta irin na noodles haka nan. To su ma sukan zo da abubuwan sinadarai na ɗanɗano haka nan a jikinsu. Da madara sukan zo da sinadarin sodium a cikinsu, da wasu lemukan ma duk suka zo da sinadarin sodium a cikinsu, da irin abubuwa masara da ake dan taɓewa haka nan ake amfani zuba madara a sha, duk sukan zo da sinadari na sodium haka nan, kuma ana rubuta a jiki. To jama'a, mun koro shiri kuma lokaci na hararen mu. To insha Allahu mun ɗauko bayani akan sinadarin gishiri, wato sodium da ake samu a cikin abinci, ya ake rubuta shi, adadin da ya kamata mutum ya amfani da shi, kuma lokaci na hararen mu zamu dakata a nan insha Allahu. Muna fatan abin da muka ji amfane mu, kuma abin da muka faɗa daidai dace ne daga Allah. Allah ya karɓa mana kuskuren mu, kuma daga gare ne Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara ba mu ilimi amfani. A nan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.